Don Allah malam, in ka kwatanta irin wannan, ka tuna da cewa Allah zai yi tashin kiyama, ya kake tsammani Allah zai yi da mutumin da ya nuna muguntarsa akan wanda shi ya ce zai yi abin da Allah ya kawo shi duniya don ya yi ne? Tun a farkon duniya har zuwa tsakiya har zuwa a yanzu nan, babu inda ɗan adam ya ga mugunta kamar muguntar da aka yi wa mutum sakamakon addini. Misali ɗaya kawai zan bamu a da a cikin Alƙur'ani: qutila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Na'am.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce Allah ya tsinewa ma'abota ramuka. Su ne waɗanda suka ce su a garinsu ba su yadda a bauta ma Allah ba, su a garinsu ba su yadda a yi imani da Allah ba, kowa sai dai ya zama kafiri. Waɗanda suka ce mu ba za mu taɓa ku ba, ba za mu yi faɗa da ku ba, amma mu ku bar mu mu bauta ma Allah wanda ya kawo mu duniya. Su kuma sauran waɗanda tare da su Allah ya kawo duniya suka ce in dai za a bauta wa wanda ya kawo mu duniya ne, to za mu kashe ku. Mala, akwai muguntar da ta wuce wannan? Don Allah, in mutum yana addini, akwai wani abu na addininsa da ya taɓa ka kai da ba kai kake yi ba? Kai ba za ka yi ba, ku ƙarata da wanda ya kawo ka duniya, amma sai ka ce ni kuma da na ce zan yi za ka kashe ni, sai dai in bar duniyar tasa. Wannan shine muguntar ɗan adam mafi muni a duniya, mugunta akan addini. Waɗannan mutanen suka ce ba su yadda da a yi imani da Allah ba. Aka samu waɗansu kuma sun ce mu sai mun yi imani da Allah. Sai suka haƙa rami, suka gina wani wuri kamar stadium, suka zazzagaya ana kewaye ana kallo. A tsakiyar ba ƙwallo za a buga ba, rami aka haƙa, sai aka sa itatuwa, aka sa kirare, sai aka bunka wuta. Annari zatil waqud, wuta mai ci balbal. Sai aka riƙa kawo duk wanda ya ce ya yi imani, sai a ce ka fada da kanka ko a cilla ka ka fada. Haka aka rinka jefa su a cikin wuta. Waɗannan kuma suna kallo, suna shaye-shaye, ana celebration, ana murna, ana ganin su suna soyewa. Su kuma alaiha qu'ud, suna kewaye, suna zazzaune, suna kallo, suna celebration. Allah ya ce ba don komi suka yi wannan ba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ubangijin da shine mabuwayi kuma shayabo, wanda shi ya kawo su duniyar, sun ce in wa shi za a bauta to sai dai a shiga wuta. Akwai muguntar da ta wuce wannan don Allah? A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Kawai don mutum ya ce shi Ubangiji zai bautawa sai zama hukuncinsa kisa. Misali na biyu shine ka dubi tsananin mugunta da aka yi wa muminan farko na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda ba sa da gata a Makka. Ku tuna da abin da aka yi wa Bilal ibn Rabah, yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf, saboda kawai ya ce ya yi imani da Allah, yana sunansa bawa, bai daina musu aiki ba, bai daina musu aike ba, bai ce musu kuma shi yanzu zai yi taurin kai saboda shi musulmi bane. A'a, yana nan a bawansa, zai musu dukkan hidima, amma suka ce bai isa ya bauta wa Allah ba. Saboda mugunta sai a kawo shi a shanya a rana, sai a kawo dutse a ɗora a kan kirjinsa, ana dukansa, ana masa azaba, a daki kai, a daki kafa, a daki gangan jiki. Baya iya magana sai dai ce ahad ahad, Ubangiji ɗayan nan, ɗayan nan. Laifinsa shine ya ce ahad. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ya sa kuɗi ya saye shi, aka ninninka farashinsa. Shi kuma Abubakar ɗin bai yi haka don yana son komi ba, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba don wani abu yayi masa haka ba kawai, illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, kawai don ya samu lada a wurin Allah. Amma ka dubi bambanci tsakanin muguntar da alherin.
Ɗauki misalin Alu Yasir, wani family ne mai rauni wanda suka bar garinsu daga Yaman, sun zo neman ɗan uwansu, suka zo suka zauna a Makka har Annabi sallallahu ya bayyana. Yasir da matarsa Sumayya da ɗansu Ammar ba su yi wa kowa komi ba, sun ce sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka kamo shi da shi da matar, aka ɗaure su, aka riƙa gallaza musu azaba. Za su wuni ba su ci ba, ba su sha ba, kuma sai an samu tsananin zafin rana. Duk wanda ya je Makka ya san yadda temperature Makka take idan ana zafi. Sannan a ƙasa kuma a irin wannan duwatsu da kwazazzaban da irin wannan duwatsu da kake gani marmaron nan, haka za a shimfiɗa shi, a kife shi, in ya soyu sai a sake juya shi ta baya, har ta yadda in yamma ta yi a ce tashi, ba zai iya tashi ba. Haka aka rinka musu, wallahi sai da tsohon na ya mutu a haka. Don Allah ya taba wani wani abu? Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce mugunta akan addini, mutumin da bai maka komi ba? Haka Abu Jahal ya ɗauko mashi, ya je samu Sumayya tana ɗaure, ya sa mashi nan ya caka a gabanta, sai da ya shiga ya murɗa wannan dattijuwa. A haka ta mutu wallahi. Ta zama awwalu shahidatin fil Islam, ita ce farko wanda aka yi rijistar ta ta mutu saboda Allah, ba ta yi wa kowa komi ba. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To yanzu a wannan zamani da muke ciki, a 21st century da ake gani wai kowa ya waye, an ba wa kowa yanci, amma har yanzu ba a daina haka ba. Kusan kai ka ce abin da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wa mutum ɗaya, biyu, uku, ɗaruruwa ne, amma yanzu al'ummar Rohingya da suke Myanmar mutum miliyan 1 ne da dubu 400, kusan miliyan 1.5, amma babu abin da ba a musu, daga kisa zuwa zub da jini zuwa kowace irin tozartawa zuwa kowace irin mugunta, amma duniya tana kallo. Al'umman musulmi na Uyghur da suke China, wanda su kuma sun kai miliyan 12 a yankin Xinjiang, har a yau ɗin nan da nake magana, ƙasashen duniya sai dai su riƙa ce sun yi Allah wadarai. Amma waɗannan mutane gaba ɗayansu, ƙasar China tun daga 2017, wannan tsinannen shugaban na yanzu ya ce ba wani addini a China sai Chinese. Duk wanda ba zai addinin gargajiya na China ba, to ya haramta kowane addini, amma bai kama Kiristoci ba, bai kama Yahudu ba, kuma akwai su a China, sai musulmi kadai. Waɗannan musulmin miliyoyi ana musu wani irin kisan kare dangi wanda a duniya ba na tsammani a yanzu akwai waɗanda suke ganin persecution da genocide irin waɗannan mutanen. Kuma wallahi abin da ake yin musu, kai ka ce ba al'umman musulmi ne mai ɗan adam sama da biliyan 2 a duniya ba suke gani. Gafata malam, China ta ce saboda abin da ake a irhabi na duniya, ita ba za ta bari ya shigo ba. Don haka kafin ya shigo bari ta tsare. Hanyar da za ta tsare shi ne kowane mutum da ya balaga, wai an buɗe wani abu wai shi re-education policy, wai yanda za a sake ilimantar da su don a wanke musu kwakwalwarsu da take da tendency na irhabi. Sai aka gina wani wuri da sunan prison wanda zai iya ɗaukan mutum miliyan 1. Aka zo aka kukkulle su a wurin, mazaje a nan, mata a can. Matan nan sai aka ɗauko aka yi musu allurar da wata ba za ta sake haihuwa ba har abada, saboda kar a sake samun musulmi ya fito sabo. Duk musulmin da suka girma suka balaga kuma suna ɗaure. Yan ƙananan yara su kuma an kai su an sa su a makaranta, wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro ƙarami abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi. To sai a je a sa shi akan in ya tashi ba abin da ya sani sai addinin China. Don haka bai taba ganin ubansa da uwarsa ba, balle su masa tarbiya. Uban yana kulle a can, uwar tana kulle a can, ana lalata da ita, ana komi, amma ba za ta sake haihuwa ba. Daga kansu in suka mutu al'umma ta kare, waɗanda suke ‘ya'yansu kuma za su tashi jili ne kafira. Ina rantse maka da Allah, a yau ɗin nan yanzu haka da nake magana suna can a kulle, kuma ba abin da duniya ta yi sai dai a ce Allah wa dare. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To wannan shine mugunta akan addini.
Wani kuma a cikin addinin ma na musulunci ne, in dai ba za ka yi ra'ayinsa ka fahimci irin fahimtarsa ba, to hukuncin ka kisa ne. In dai ba za ka yi addini ka fahimci abin da ya fahimta ba, to addinin ku ɗaya ne. Kana sallah a cikin masallacin da kake sallan, zai kawo bom ya tayar, sai mutum 40 ko 1000 ko dubbai su mutu gaba ɗaya, a koma wurin Allah, saboda ba za ka yi addini irin yadda shi ya gane ba. Akwai muguntan da ta wuce wannan, malam? Ko a samu mutum a juya masa ƙwaƙwalwa, a juya masa tunani, sai a bashi bom ya ɗaura, sai a ce ka je ka mutu, sai ku je aljanna. Akan irin wannan wautar ne fa a Lebanon aka samu wani yaro matashi da shi da wata mata suka zo da bom a cikin hotel ana wani conference, sai aka fasa bom ɗin, sai shi nasa sai ya tashi, sai ita nata bai tashi ba, sai ya kashe shi. Shi kadai bai samu ya kashe mutane ba, bai tashi da kyau ba, amma ya kashe shi. Aka zo aka kama, sai aka kama ta ita ma, sai aka kunce bom ɗin, sai aka zo ana interview da ita, sai tana kuka, ta ce yan bakin ciki, ta ce angona ne jiya jiyan nan muka yi aure, sai muka yi alkawari da shi cewa ba za mu tare ba sai aljanna. Haka mun zo ne don mu yi jihadi, mu tashi mu je mu tare. Yanzu kun sa yana can za a bashi hurul ain, kun bar ni a nan. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce a cusa wa mutum irin wannan ra'ayi ya ɗauka haka addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake? Akwai muguntar da ta wuce wannan? Yanzu manzon Allah da malam yake magana ya kawo ayoyin nan duka a kansa, yanzu haka manzon Allah yake? Don Allah, irin aljannan da Annabi ya ce zai je, irin sa ne wannan matan take nufi za ta ji? To wannan shine mugunta a dalilin addini. Jama'a, mu fahimci addini daidai kuma mu zama masu sassauci a cikin addini. Babu wanda zai tsananta a cikin addini sai addini ya fi ƙarfinsa. Kuma ko mutum ba musulmi ba ne, la ikraha fi din, babu tilas akan addini. Kar ka kawo tsananin mugunta ka dora wani wai akan don bai musulunta ba. Allah bai yarda da wannan ba, ballanta na dan uwanka musulmi. Allah ya ce a yi jihadi, amma a jihadi banda mugunta. Wa qatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Kar ku yi mugunta.
في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah ce ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Kaga su suka yaƙe ku fa, su suka tsokane ku, amma Allah ce ku rama, amma kar ku yi mugunta. Wanda kuke yaƙi da shi kenan ya yaƙe ka, Allah ce kar ka masa mugunta. Wanda shi kuma ba yaƙan ka yi ba fa. Addinin musulunci bai yarda da mugunta ba ta kowace fuska, kuma addinin musulunci baya buƙatar ya ƙaru in ta hanyar mugunta za a kama masa wasu, baya buƙata. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. Don kun kafirta, Allah baya wani buƙatar jewa dole sai an musulunta. Allah ba wai nema yake yi dole kowa ya zo ba, a'a, in wanda yake so ne ya zo, wanda baya so ya bari. Ba ta hanyar mugunta ake tarawa Allah mabiya ba. Mugunta ta biyu ta ɗan adam ita ce mugunta ta mulki. Gafata malam, akan dalilin mulki, idan ka ga abin da waɗansu mutane za su iya yi, wallahi za ka iya tunanin wai mulki da aka sa asalin manufarsa ka zo ka yi hidima wa al'umma, ka taimaki mutanenka, shine ya zama a sanadiyarsa za a kashe wane, a kashe su wane. Akwai fa wanda, malam, a dalilin kujerarsa ta mulki ya yarda idan population ɗin mutanensa miliyan 2 ne, a kashe miliyan 1 ya mulki sauran miliyan 1. Ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa lokacin da aka yi Arab Spring, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce shi ya yarda da cewa sojoji su ɗauki makami kuma su tashi su fito, duk wanda ya yi zanga-zanga su harbe shi. Ya ce shoot to kill. Ya ce na zauna ne na lura da cewa dama population ɗin ya yi yawa, shi yasa ɗan hayaniya suka yi yawa. Ya ce population ɗin mu miliyan 10, ina so a kashe mu miliyan 5 sai in mulki masu hankali sauran miliyan 5 ɗin. Kuma har yanzu yana kan kujerar mulki wallahi. Kuma wallahi sai da ya haka ana projecting adadin mutanen da suka mutu da wanda suka yi hijira suka bar ƙasar sun kai rabin population ɗin ƙasar. Ba abin da ya sha masa kai, malam. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? Ba fa akan ranka ba fa, malam, ba fa akan mutuncinka ba, ba fa akan dukiyarka ba, ba wata darura ɗaya daga cikin daruriyatul khams ba, akan kujerarka gara mutum rabin population ɗin ƙasar ka su mutu. Ina za mu je ne, ɗan adam?
Fir'auna babban misali ne akan muguntar ɗan adam, amma ƙananan yara ya riƙa kashewa. Inna fir'auna ala fil ard.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح